Turƙashi yadda bidiyon badakalar dala na Abdullahi Umar Ganduje ke ci gaba da ɗaukar hankulan al'umma. Za a iya cewa dai siyasa mai tafe da tonon silili da kuma wato wasu abubuwa wanda za a iya kira da butulci. Abdullahi Umar Ganduje dai tsohon gwamnan jihar Kano, duk da jajircewa da kuma ire-iren ayyukan da ya a jihar. Yanzu za a iya cewa wannan shine babban sakamakon da ya fuskanta, inda wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ke neman sa ruwa a jallo, da kuma ta aika masa wancan sammaci da muka kawo muku bayani a baya cewa ya bayyana a gabanta domin dai ya kare kansa kan wancan badakalar bidiyo da ake ta cece kuce a kai. Hakan dai na nuni da cewa da zarar Abdullahi Umar Ganduje bai bayyana a gaban wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ba, wato anti-corruption, ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado, dama na iya bawa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama Abdullahi Umar Gandujen a duk inda yake. Wannan kaɗan ne daga cikin wato wulaƙanci da tozarcin da siyasa take zuwa da shi. Wasu kuma na ganin cewa hakan na faruwa ne a siyasar ɗaukar fansa. Siyasar ɗaukar fansa dai tana da matuƙar illa, ko kuma a ce siyasar ubangida, inda kuma wasu ke ganin cewa wannan gwamnati ta wato Abba Kabir Yusuf na ƙoƙari ne domin dawo da kadarorin al'ummar jihar Kano. Zuwa yanzu dai za mu ci gaba da bibiyar wannan labari domin ganin inda za a kasance da kuma yadda Abdullahi Umar Gandujan ko zai gurfana